Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu gabatar muku da wani takaitaccen bidiyo wanda a cikinsa manema labarai suka bi jeji, suka bi sarƙoƙiya, sai da suka kai wajen da wasu daga cikin 'yan bindiga da ke addabar al'ummar jihar Katsina da sauran yankuna a ƙasar nan suke. Suka zanta da su, kuma su 'yan bindigar suka faɗi wata magana wacce take fito da abin da mutane suke zargi tun a baya a fili. Shine 'yan bindigar nan ɗayan biyu, ko dai sun fi ƙarfin hukuma, sun raina hukuma, suna ganin ta kamar ma babu, shi yasa suke cin karensu ba babbaka, sannan suke aikata abin da suka ga dama, saboda sun san ko da za a bibiye su bai zama dole a cin musu ba, saboda a kirarin su a yanda suke ji a ransu wataƙila ma babu hukuma. Ko dai wannan saboda sun gagari hukuma, ko kuma na biyan shine ana zargin cewa suna samun ɗaurin gindi daga wasu daga cikin masu faɗa aji a ƙasar nan. Yanzu a cikin wannan bidiyo da zan sanya muku za ku ji na ɗan bindiga cikin nishaɗi, irin da yadda ka san za a gayyaci wani mutum gidan rediyo yanzu yana bayani akan sana'arsa, ko manema labarai su je wajen da yake a riƙa hira da shi akan sana'arsa, yana faɗi cikin nishaɗi hankalinsa kwance cewa daga cikin waɗanda suke ba su gudunmawa har da mutanen gari, har ma da wato ko 'yan boko daga ciki. Bari ku in sanya muku bidiyon ku kalla ku ji abin mamaki.
Wannan kafa tamu ta USG No TV kafa ce ta gidan jarida mai zaman kanta a jihar Katsina.
Haka.
Muna ta ƙoƙarin mu ga mun shiga mun fita ganin cewa an samu sasanci tsakaninku da gwamnati da kuma ainihin al'ummar jihar Katsina.
Haka muna fata.
Duk wa'annan abubuwa da yake faruwa na tashe-tashen hankula da menene su kawo ƙarshe.
To, mu ma muna neman haka.
To alhamdulillah.
Saboda mu ma dai mun so mu sakata mu wala.
Haka.
In Allah ya tabbatar da alheri haka, to muna buƙata haka ɗin.
Haka.
Kowa mu duk abun da ka gani ana yi, to ba mu ɗaya ke yi ne ba. Mu da iyaka dai suna kawai mun kai.
Haka.
Ko ba hali ba.
Haka.
Saboda in Allah Ubangiji ya taro hankulan mu gaba ɗai, to muna ma Allah godiya.
Haka.
Ko ba hali ba.
Haka.
Mu dai an yi mana mun yi, an yi mun yi. Mun koma yanzu mun gaji, mun koma mun tsabbace yanzu mun bari masu cikin garuruwa na san na ta yi.
Haka.
Ko ba hali ba.
Haka.
Yawwa.
Gaskiya.
Saboda duk abun da ka gani ana yi cikin gari, to da kwai ɗan gari ciki.
Haka ne.
Ba daji dai kauri kawai yayi.
Haka ne.
Ko ba hali ba.
Haka ne.
To.
Wato duk wannan abubuwan da ake shiga gari a ɗaukar man wani a kashe wani ai wane ne, akwai hannun 'yan garin kenan.
Ai har 'yan boko 'yan makaranta da kwai. Har 'yan boko. Har 'yan makaranta.
Eh.
Wallahi da kwai.
Ya salam. Kware.
Makaranta. Ai yanzu ga sunan mata ne kuka zo da su.
Mata ne ga suna.
Yanzu in an makarantar boko ne yanzu in suna da zuciyoyinsu ai kaga mun gansu sun gan mu. In suna da zuciya wadda za a ɗauki wani, suna iya kuma su ɗauki lamba musu su kira mu su ce wani na nan wuri kaza ku zo mu tai.
Subhanallahi.
Mu kuma ba mu fasa zuwa. In aka je wurin shi za a samu miliyan 100 ko 50 ko 30 ko miliyan 15 dil ƙasa ne sai mun same su, domin kuma duk abin da za mu kuna mu shiga sai mu shiga. Mu ba ta tuguwa, mu ba tuguwa da wando ta shiga da hula. In ka ganta ka ce ƙato ne ko mace ce.
Kuma in aka samu kuɗin a bata kasanta.
Kasan da za a bata daidai, ya ai mata dawo ta bamu.
Gaskiya ne. To yanzu misali Alhaji, wa'annan kuɗi misali in an samo su, me kuke yi da su?
To, mu sai bindigogi, mu sai gyaɗa.
Gyaɗa?
I.
Wannan ta ce.
Wagga ta ji cikin bindiga.
To, na ɗauka gyaɗar wannan gyaɗar. Na ɗauka ai gyaɗar ci ai.
To dan Allah wannan bawan Allah yana da wata fargaba a zuciyarsa, akwai wata alamar damuwa a ransa, ko akwai alamar fargaba ko tsoron me zai je ya zo? Cikin kwanciyar hankali yake magana, baya jin tsoron kowa, baya tsoron Allah balle ababen halitta, saboda su a wajen su waɗannan abubuwan da suke yi sana'a ce. Kun ji yadda yake bayani cikin izza.
Cewa gashi nan ko yanzu ga 'yan mata nan kuna tare da su, idan suka so za su iya kiran lambobin mu, wanda wannan yake nuni da kamar ma tallata manufofin nasa yake. Kamar yana kiran 'yan boko da sauran mutanen gari su riƙa ba su bayanan sirri, ga wani mai kuɗi can aje a ɗauke shi, ga wani yana juya miliyan 100 ko 500 aje a ɗauko shi don a biya mutum la'adar wannan shune da ya yi. Kamar tallata hakan yake. Tun daga shi har da 'yan jaridar da suke tare da 'yan jaridar da suka je wajen mata daga cikin 'yan rakiya yake ba da misali da wasu. Hankalinsa kwance, kun ji da yadda yake cewa wai ai biyan ta kuɗin ta za a yi, kai ka ce wata kadara ce za a kawo ko wata hada-hada ce ta kasuwanci wacce Allah ya halatta za ta yi ainihin wato ko wakilci ta yi musu hanya, su kuma su yi kasuwanci daga baya su biya ta. Ba wata nadama a ransa, saboda a wajensa ya jahilci halal da haram, komai idan ya yi daidai ne, sannan baya jin tsoron abin da zai biyo baya daga hukuma. To gaskiya, magana ta gaskiya, a ƙasar mu yanzu a Najeriya duk wani surutu da za a yi lokacin sa ya ƙare, lokacin sa ya ƙare. Abin da ake ɓoɓɓoyewa kullun ƙara fitowa fili yake. Babu abin da za mu yi mu 'yan ƙasa yanzu. Sulhu da yake yi maganar banza ce, domin mu 'yan Najeriya irin wannan siyasa da mun daɗe muna ganin ta. An jima ana ruwa ƙasa na tsotsewa. Tun ana mana ƙarya a siyasance, a zo a ce za a yi wa mutane famfon fura da famfon nono, za a yi tsintsiya wacce take share titi da kanta. Aka dawo wannan mutane suka gane ƙarya ne, sun san ba wani technology da za a zo a yi irin wannan a Najeriya. Sai kuma aka koma wani salon daban, aka dawo ana yaudarar su da za a samar da wutan NEPA, za a samar da kaza. Duk wannan yaudarar mun daɗe muna jin irin ta. Har aka zo yanzu ana yin siyasa da tsaro, in mun ci mulki za mu samar muku da tsaro. To irin wannan salon na siyasa shine 'yan bindiga suke amfani da shi. Waɗanda suke shirya irin wannan drama ɗin daƙiƙai ne, ba su da basira. Da a ce suna da hazaƙa, ya ce a ce sun canza salo kuma yanzu. Irin wannan yaudarar ta cewa sulhu sulhu sulhu, ba yau aka fara magana sulhu da 'yan bindiga ba. Waɗanda suke kashe mutane da yawa, su kashe wannan, su kashe wancan, su yi wa mata fyaɗe, su karɓe dukiyoyi. Sai ka ji an ce wai an yi sulhu da su, sun daina kashe mutane ko sun koma yaƙi da 'yan bindiga, ba tare da kaji an ce an karɓe makamansu ba. Kullum shi talaka shine ba shi da gata. Talaka shi za a zalunta, shi za a kashe, kuma ƙarshe masu kashe shi ɗin a zo a ɗauki maƙudan kuɗi a ba su a ce an yi sulhu da su. Bayan sun zub da jinanan mutane su dawo kuma su ci gaba da rayuwa a cikin mutane. Da haka duk irin wannan salon siyasa ɗin babu wani abu da zai layin cewa 'yan Najeriya babu wata ƙarya da za a yi musu a yaudare su. Babu wani ɗan bindiga da zai ƙara zuwa ce wai yana so a yi sulhu a yarda da shi. In har da gaske yake yana so a yi sulhu, da gaske yake ya ɗauki makamansa gaba ɗaya kacokan ya miƙa hukuma, ya shelanta hakan kuma a ga makaman ga lokacin da sojoji da 'yan sanda suke karɓar makaman, ko kuma ya ajiye a wani guri, ko ya nemi sulhun ya zama sulhun ba wai da 'yan siyasa za a yi ba, da hukumomin tsaro za a yi, in ma da sa'annin 'yan siyasa ɗin. A ga kamar yadda 'yan ta'addacin da suke 'yan Boko Haram da ake kamawa, ai zuwa suke su miƙa kansu ga jami'an tsaro su ajiye makami. Su ma waɗannan inda gaske ne abin da za mu ga an yi kenan. Mu ga makaman sun ajiye, gasan da suka ajiye, gasan da aka karɓe su. Kuma bayan sun tuban ba wai sakin su za a sakaka suna da yanci su ci gaba da yawo a cikin mutane ba, killace su za a yi, domin suna kunshe da wata guba da bai dace su ci gaba da yawo a cikin mutane ba, har sai an tabbatar da gaske suka tuba, da gaske suke son sulhun, sai an ɗaure musu tunani kamar da masana suke ta faɗa. Amma a ƙyale abin haka ba shakka yaudara ce wacce ba za mu yarda da ita ba. Haka na faɗa na ce babu abin da muke buƙata irin addu'a. Babu abin da muke buƙata irin addu'a. Sai kuma idan lokacin zaɓe ya zo, mu yi iya bakin ƙoƙarinmu mu ga mun kawo canji. Duk wata gwamnati, duk wata jiha da ake wannan ta'addancin, ina ba 'yan jihar shawara su yi duk yadda za su canza gwamnan da ake wannan ta'addancin a jiharsa. Haka a ƙasa, mataki na ƙasa ma, mu 'yan Najeriya wannan gwamnati da aka samu waɗannan matsaloli a ƙarƙashin ta, to jam'iyyar da ta zo mu yi ƙoƙari mu canja ta. Mu kawo sabuwar gwamnati a mataki na tarayya, mu kawo sabuwar gwamnati a mataki na jihohi, mu samar da sababbin mutane waɗanda za su mulki Najeriya. Amma tafiya irin wannan ba za mu yarda da ita ba. Tafiya ce wadda in aka ci gaba da tafiya, masu wannan mulkin su ne bayan sun gama yaran su ne suka ƙara haihuwa kujerar mulki, to abin da zai faru jiya shi zai faru a yau. Domin su ake zargi da sakaci ga duk abin da ya shafi game da abin da ya shafi na matsalar tsaro a ƙasar mu Najeriya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala tare da kai masa kukan halin da ƙasar mu take ciki, al'ummar mu suke ciki, ya Allah ka kuɓutar da jinanan al'ummar mu. Ya ba mu lafiya da zama lafiya. Duk wani wanda yake wasa da lafiyar mu da zaman lafiyar mu da tsaron mu, ya Allah kai wasa da farin cikin sa da jin daɗin sa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.